آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa juna lalai da marhabin da sake haɗuwa a masallacinmu na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi. Yau 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, da ya dace da 28 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Muna karatun Alkur'ani da tafsirinsa a cikin Suratul Isra. Har yanzu muna nan akan ƙoƙarin fassara da bayani akan waɗansu ayoyi daga cikin wannan sura, tun daga kan aya ta 60 ina tsammani ko, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Alaramma, a sake karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا؟
Na'am.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة، لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جزاؤكم، فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك، وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Na'am.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان.
Na'am.
وكفى بربك وكيلا.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. Ka tuna yayin da muka ce da mala'iku ku yi sujada ga Adamu. Fasajadu, mala'ikun sai suka yi sujadar. Illa Iblis, sai dai Iblis shi bai yi ba. Qala a asjudu liman khalaqta tina? Yaƙi kuma yana cewa ni ne zan yi sujada wa wanda ka halicce shi daga taɓo? Qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alai. Iblis ya ci gaba da cewa Ubangiji, kaga wannan ɗin da ka girmama shi sama da ni, la in akhartani ila yawmil qiyama, wallahi da zaka jinkirta mun zuwa tashin kiyama baka kashe ni ba, ni ko ba zan mutu ba sai na ga la ahtani kanna zurriyatahu illa qalila, sai na ga na ɗaiɗaita al'umarsa, sai na yi kace-kace da su, sai na ɓata su gaba ɗaya, illa qalila, sai dai ɗan kaɗan daga cikinsu. Qala zahab, sai Ubangiji ya ce je ka, an baka kai ta zaman. Faman tabi'aka minhu, duk wanda ya bi ka daga cikinsu, fa inna jahannama jaza'ukum, to jahannama ita ce sakamakonku, jaza'an mawfura, jahannama kuwa sakamako ne cikakke. Wastafziz man istata'ta minhum bi sauti, kuma an baka dama ka je ka rikita kwakwalwar wanda ka samu dama daga cikinsu da sautinka. Sannan kuma Wa ajlib alaihim bi khailika, kuma ka kai musu hari, bi khailika wa rajlika, ta sama da ƙasa, ta hanyar ababen hawa da kuma tafiya a ƙafa, duk inda za ka same su ka je ka same su. Wa sharikhum fil amwal, kuma ka yi tarayya da su a cikin dukiyoyinsu, wal aulad, kama yi tarayya da su a cikin 'ya'yansu. Wa'iduhum, kuma ka je ka yi ta ɗora musu alƙawura na ƙarya. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, ba komai shaiɗan yake alkawari wa mutane ba sai dai alkawari na ruɗi. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, haƙiƙa bayina kam baka da wani ƙarfi na iya juya su. Wa kafa bi rabbika wakila, kuma haƙiƙa Ubangijinka ya wadatar a matsayin abin dogaro. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan ayoyi da muka ji, mun gama yin bayani akan abin da ya faru tsakanin Iblis alaihi la'anatullah da shi da Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala, da kuma irin gata da Allah ya wa Annabi Adamu bayan ya tsine wa Iblis, da kuma niyyar da Iblis ya yi ta cewa sai ya ɓata Annabi Adamu ta hanyar lalata zuriyarsa. Ya cutar da Annabi Adam ɗin shi kansa, kama akhraja abawaykum min aljanna, domin shi ya sanadiyar fitarsa daga aljanna, kuma shi ya sanadiyar da Annabi Adam ya fara saba wa Allah, wa asa Adamu rabbahu faghawa, har Annabi Adamu ya yi laifi. Sannan shi ya sanadiyar duk wata wahala da ɗan Adam ya shiga cikinta, shaiɗan shi ne farko, don Allah ya ce fatashqa, za ku wahala in kuka bar aljanna, gashi muna ciki. To sannan kuma mun ji abin da Allah ya gaya mana dangane da yadda Allah ya ce duk wanda shaiɗan ya samu dama ya batar da shi ya je ya gwada. To kuma yana gwadawa kuma yana samun nasara. Abin da muke yawan faɗa shine ba wanda zai iya samun kuɓuta daga shaiɗan illa man asamahullah, sai dai wanda Allah ya tsare shi kawai. Shi yasa kullum in za mu yi karatu da idan za mu yi duk abin da ake neman albarka a ciki, to sai mu nemi Allah ya tsare mu daga shaiɗan. Shi yasa muke ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim kafin mu karanta alqur'ani, domin inda shaiɗan a ciki, kowane al'amari in shaiɗan ya shiga sai ya lalace. Don shaiɗan tsinanne ne, la'ananne ne. To wannan tsinuwar tasa duk wanda ya shafa sai tsinuwar shaiɗan ta shafe shi. To wannan dalili yasa a cikin karatuttukanmu za mu ji a ƙarshe wasu hanyoyi ne ake bi da za a iya shiga cikin inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayin Allah da shaiɗan baya da sulɗa a kansu. Amma wannan karatun ba na yau ba ne. Karatun yau shine wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwal wal aulad wa'iduhum. Allah ya ce an ba wa shaiɗan dama, dama ta ƙudurar Allah kauniya, ƙaddarar Allah da ya tsara a rayuwar nan. Akwai ƙaddara da ta shafi rayuwa. To ƙaddarar da Allah ya tsara ta a tsarin yadda rayuwa za ta zama, kuma komai Allah ya akwai hikima a ciki. Saboda haka a cikin halittar shaiɗan, duk da Allah ya san shaiɗan ba shirye ba ne, ɓata zai yi, to Allah baya yin aikin banza. Wannan halittar ba a banza yin shi ba, akwai dalili. Sannan kuma akwai mutanen da dama Allah ya halicce su saboda su ‘yan wuta ne, kuma kun san su ai. Kowa a cikin ku ba wanda bai taɓa ganin ɗan wuta ba. To irin waɗancan matsiyatan inda ba shaiɗan, ta yaya za su shiga wutar? Akwai mutumin da in akwai wuta a wurinka yau ya kamata ya shiga. Inda ba don Allah ne da haƙurinsa yake barin mutane ba, ma taraka ala zahriha min dabba, da kowa sai ya mutu. Saboda wani in ya kaftar wata tsiyar, wallahi zaka je inda ba don haƙuri irin na Allah ba, me yasa ba za a yi tashin kiyama yau ba?
In ka ga baka shiga haka ba, ba a cuce ka ba ne. In kuma an cuce ka, kaɗan aka taɓa ka. Wanda aka taɓa shi sosai, wallahi abin da yake ji a ransa, to inda ba don waɗancan mutanen da Allah Maɗaukakin Sarki zai ce ku shiga wuta wa junudu Iblisa ajma'un, ku da rundunar shaiɗan duka ku tafi tare, to inda ba don shaiɗan da zai jagorance su su je can ba, ta yaya za mu yi mu samu waɗancan mutanen duk a ingiza su shiga wuta? Haka duk abin da Allah ya akwai hikima a ciki. Kuma wannan Iblis ɗin shine ɗaya daga cikin makamai na yin jarabawa mutane. Allah Maɗaukakin Sarki yana yin jarabawa, kuma ɗaya daga cikin tambayoyinka shine ka amsa yadda shaiɗan zai zo, ka nuna yadda za ka iya kuɓuta daga hannunsa. To wannan ma hikima ce a wurin Allah. Mutumin da ya iya tsira daga sharrin shaiɗan, to wannan zai iya tsira daga kowane irin sharri, kuma ya cancanci samun rahamar Allah. To Allah ya ba wa shaiɗan dama a ƙaddararsa ta kauni cewa ya je ya rikita ƙwaƙwalen mutane. Shine ma'anar wastafziz man istata'ta minhum bi sautik. Ka je ka yi amfani da maganganunka da sautinka, mutane su ruɗu da sautinka, su bi ta inda suke jin sautinka, kana kaɗa ƙararrawa su bi wurin. Sannan kuma waɗanda ka yi sauti suka bi ka, su bi ka. Waɗanda ba su bi ka da sauti ba, ka bi su har inda suke, birajilika, ka je akan ƙafarka, bi khailika, ka je akan abun hawa. Duk abin da kake da shi na hanyar da zaka iya isa zuwa mutane, ƙasa-ƙasa, gari-gari, unguwa-unguwa, loko-loko, gida-gida, ɗaki-ɗaki, mutum-mutum, dukkansu ka rinka shiga ta ko'ina, ka ratsa mutane, kai ta jawo su. Faman tabi'aka minhum, duk wanda ya yadda ya bi ka, idan ka kai masa hari sai ka farauto shi, to ya zama naka. Fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura. Kuna fahimta? Lokacin da Allah ya ce wa Annabi Adamu ya halicci aljanna, a lokacin da Allah ya halicci aljanna, ya ce da Annabi Adamu ya shiga, uskun anta wa zawjuka aljanna. Tun kafin Allah haka ya san nan ba wurin zaman gaba ɗaya ba ne. Ai Allah ya san Annabi Adamu tun kafin nan, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Dama Allah ya halicci mutane gaba ɗayan su a tsatson Annabi Adam, amma sai mai da su a jikinsa. Duk mutanen da annabi da za su rayu a duniyan nan, in dai bil adama ne, suna cikin tsatson Annabi Adam. Sai ya tara su, sai ya ce kuma ya shiga aljanna. Ai ka san ba za a zauna dama a ci gaba ba, saboda in an zauna duk matsiyatan na cikin aljanna za a haife su. Kuna fahimta? To waɗanda ba za su dawo, waɗanda sai Allah ya sa a ƙaddararsa kuma ya baya wa shaiɗan dama ya je ya farauto, ya fito da Annabi Adam, saboda a ƙaddarar Allah ba zai ci gaba da zama a cikin aljanna har ya haihu a ciki ba, saboda kar a haifi bara gurbi ya zauna a inda bai cancanta ba. Kuna fahimta? Sai Allah ya ba wa shaiɗan dama ya je da sautinsa, kuma ya je da ƙafarsa. Kaga bi sautika wa ajliba alaihim bi khailika wa rajlika kenan. Sai ya isa zuwa ga Annabi Adam, fadallahu ma bi guru, sai ya fito da shi. Sai Allah ya ce da ku din ku biyu da shi Iblis din, ihbitu minha jami'a, duk ku fita, ku sauka, ku zauna a duniya. Walakum, dukkanku, fil ardi mustaqar, yanzu a ƙasa za ku rayu, wa mata'un ilahi. Ana fahimta? To sai Allah a hikimarsa sai ya sa wanda duk zai dawo ya shiga nan cikin aljanna, kai Adamu za ka dawo, sannan daga cikin zuriyarka waɗanda suka bi ni, to za ku dawo ciki, amma yanzu kan ku fita. Kai kuma Iblis, tunda kai ɗan wuta ne, kai kuma Annabi Adam ɗan aljanna ne, ku je ku rayu. Kai Annabi Adam da waɗanda za su bi daga cikin zuriyarka wanda za su bi ni, za ka tattaro su zuka za ku je aljanna. Kai kuma Iblis za ka tattara naka ku je wuta. Don haka kaga hikimar a bar Iblis kenan. Idan ya shigo A idan aka ce an hana Iblis ya rayu, to kowa a cikin ƙaddarar Allah ba zai zama an samu waɗanda za su ɓata su je wuta ba kenan. Shi kuma Allah a ƙaddararsa da tsarinsa da hikimarsa ya sa akwai mutanen da dole sai sun shiga wuta. Kuma kamar yadda muka ce a baya, kai ma ka san irinsu. To shi yasa sai Allah ya ba wa shaiɗan dama shi ya zo ya ta aiki, ya ɗebi ‘yan uwansa, kuma shi tun a ranar ya karɓi takardarsa ta shiga wuta. Don haka shi ya riga san ina zai je, bai da wani matsala shi. Yanzu waɗanda ba a sani ba ne, shaiɗan sai ya zo ya ta ƙoƙari ya ta farauta, sai a tara adadin waɗanda za su tafi wuta. Kaga ashe rayuwar shaiɗan akwai hikima. Sannan duk waɗanda suka ce za su bi Allah, da haka ne za a iya gane waye na gaske waye na ƙarya. Saboda idan shaiɗan bai zo ya yi aikinsa ba, ta ya za a yi a raba tsakanin zare da abawa? Ashe akwai hikima a cikin duk abin da Allah yi. To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shaiɗan ya ba shi dama ya je istifzazin wadda duk ya samu dama. Wastafziz man istata'ta minhum. Sai Allah ce bi sautik. Ibn Jarir at-Tabari ya ce dukkan abin da shaiɗan zai iya riya wa mutum ya saurara da kunnensa, wanda wannan abun na saɓon Allah ne, sautu shaiɗan. Don haka ba sai an gaya maka ba, duk abin da ka san idan kunnenka ya ji sabo ne jin wannan abun, to sautin shaiɗan ne. Saboda haka duk waɗanda addu'atu ala abwabi jahannam, duk waɗanda suke kira akan ƙofar jahannama mutane su bi su, waɗannan dukansu da sautin shaiɗan suke magana. Ai ba shaiɗan ne zai fito da kansa ya sa babban riga da hula yana ce ku zo ba, a'a, zai fito ne a cikin siffar mutum ɗan uwanka, sai ya zo yana sa kalmomi na zirin zance, wanda daga wannan maganar za ka iya gane wannan maganar ta shaiɗan ce. To shine sautin shaiɗan. Duk maganar da mutane suke faɗa, wadda a cikin wannan maganar akwai yaƙi da Allah, akwai ƙarya ga Allah, akwai yaƙi ga addinin Allah, akwai rusa addinin Allah, akwai umarni akan a saɓa wa Allah, akan a yi shirka wa Allah, wannan duka sautin shaiɗan ne. Dukkan maganganun da suke kiran mutane zuwa ga a bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a yi adawa da shi, a sama masa 'yan adawa cikin waɗanda za su rinka kawo abubuwa na bidi'o'i saboda mutane a mantar da su na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a ɗora su akan koyarwar waɗansu, a ɗora musu yadda suke girmama waɗansu kamar yadda ake girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da ka ji suna magana, sautin shaiɗan ne. Irin mutanen nan da suke yin maganganu wanda daga jin wannan maganar ka san tsantsan sabon Allah ne, maganganu irin na batsa a fili ko a social media ko a cikin fina-finai, waɗannan daga jin wannan sautin, sautin shaiɗan ne. Kaɗe-kaɗe da kake ji na mazamiru shaitan, irin waɗanda suke sa ƙwaƙwalwar mutum ta daina tunanin addini, ta daina tunanin zikirullah allazi bihi tatma'innul qulub, sai dai ta rinka jin daɗin kaɗe-kaɗe, ba ta jin daɗin idan ana ambaton Allah. Wannan sautin shaiɗan ne. Duk abin da kunnenka zai ji wanda wannan abun ba mai kyau ba ne a addini, to shine ma'anan sautin shaitan. Kun fahimci wannan? Shine wastafziz man istata'ta minhum bi sautik. Sannan abu na biyu shine Allah ya ce, na baka dama kuma kana iya zuwa ka kai musu hari don ka farauto mutanenka, ka je musu ta sama da ƙasa akan abun hawa da kuma a ƙafa, shine birajilika da kuma bikhailika. Shedan ba wai kawai zai zo bakin hanya ne ya tsaya saboda ya zo ta sama ko saboda ya zo da ƙafa sai ya sallama a gidanka sai ka fito ya ce ni ne shedan. A'a, idan ya kai harin sai Allah ya bashi dama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytana yajri min ibni adama majrad dam, har cikin jikinka zai shiga, sai ratsa jikinka irin yadda jini yake circulating a jikinka, haka shaidan zai iya shiga ko ina a cikin jikinka. Sannan shaidan din ba shi kadai ba ne, shi yasa ya ce Ka tafi da rundunarka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum a duniya yana da wakilin shaiɗan a jikinsa. Alƙarin shine shaiɗanin da ke tare da shi. Wani Allah ya taimake shi, nasa shaiɗanin ya musulunta, ya bi hanya, don haka ba zai umarce ka ba sai mai kyau. Wani kuma idan Allah ya ga dama, kaddara tana kanka, to shaiɗan ɗinka wakilin wancan ne, kuma kafiri ne. Kamathali shaitani idh qala lil insan ukfur, shine wanda kullum sai rinka kaya maka kalmomi na ka kafurta. Falamma kafara qala inni bari'un mink. Sannan idan shaiɗan ya zo jikinka, shi shaiɗan, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, ba ganin sa kake ba, amma shi yana ganin ka. Sannan shi shaiɗan halittar jikinsa ba halitta bace irin namu wanda yake da gangan jiki jauhari. Jauhari shine gangan jiki wanda yake zaka iya gani da ido, zaka iya tabawa, zaka iya jin motsinsa. Kuna fahimta? Wanda organs of sense ɗinka suna da alaƙa da shi. Amma aljannu, organs of sense ɗinka akwai wani ɗaya da yake iya riskar su ya gane suna nan? Yanzu in suna nan a nan suna zazzaune a cikinku, kuna gane, kuna ganin su? Ha? Ba kwa gane sun shigo? To wannan shine tsarin da Allah yi wa halittar aljannu. Su gangan jikinsu kamar yadda wato su suna da gangan jiki ne nurani, gangan jiki ne kamar yadda haske yake, tunda da wuta aka halicce su, kuma min marijin min nar. Wutar ba wai gaushi din ba, harshen wutan. Kamar a ce wuta yana ci balbal, sai a ɗebi iya zallan flame ɗin, da shi ne Allah ya halicce su. To kaga tunda flame in ka hure ai zai shiga iska ko? To kamar irin wannan haka Allah ya halicce su. Shi yasa in za su yi tafiya daga nan kawai sai dai su je su kulla a can wurin. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Sa'an nan kuma idan aljani shi yana wuri, zai iya zuwa kai tsaye sai shiga har cikin jikinka, sai iya zuwa ya ratsa yana yawo a jikinka irin yadda jini yake tafiya a jikinka. Kamar yadda daga zuciyarka ake pumping ɗin jini ya je ko ina, to haka shi ma shaidan zai iya ratsa ko ina, sai dai wanda Allah ya tsare shi. Don haka idan yana so ya sa ka, Allah ya ba shi dama. Alam tara anna arsalna shayatina alal kafirina ta'uzzuhum azza. Haka zai iya kai maka hari, ya zo ya shiga cikin jikinka kuma ya sa ka yi ko ya sa ka kar ka yi. Kuma yana iya shiga cikin kwakwalwarka tunda yana bin majirar dam. A cikin kwakwalwar kowane mutum ai akwai jijiyoyi. Waɗannan jijiyoyin waɗanda su ne suke storing ɗin information na cikin tunaninka, sannan su kuma suke sarrafa idan za ka tuna ka yi ko kar ka yi. Sannan su suke alaƙa da idan wannan brain ɗin naka ba shi yake da alaƙa da yanzu na ɗaga hannuna, ai ba wani abu na kunna na danna remote control sai na ji na ɗaga ba, da ƙwaƙwalwarka da yake baka saƙon, kana ji kana so ka ɗaga sai ka ji ka ɗaga. To shedan yana iya zuwa sai bi jijiyar da take ba da wannan umarnin, tun da jini ne daga cikin zuciya ke harbawa ya aika zuwa ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa kuma sai ta rinka sarrafa tunaninka. Amma sentar ƙwaƙwalwar ai jijiyoyi ne a ciki, kuma jijiyoyin tushensu daga zuciya ne. To shedan kuma tunda yana bin inda jini yake bi, don haka zai iya zuwa sai ya shiga cikin kwakwalwarka, sai ya je jikin jijiyar da take da information ɗin kaza, sai distorting ɗin information ɗin. To shine sai ya iya sa ka sai ka yi abin da ba daidai ba, sai sa ka yi duk shirmen da kake yi, sai sanya maka tsananin jaraba, sai sanya maka tsananin son sabo, sai sanya duk wannan abun a cikin kwakwalwarka yake sawa. Kwakwalwa kuma tana da alaka kai tsaye daga zuciyarka. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin gangan jikin mutum akwai tsokar da idan ta yi kyau gangan jiki ya yi kyau, idan ta ɓaci gangan jiki ya ɓaci. Ita ce zuciya. So da zuciya ita ke umarnin, ita ke tura wa ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa kuma ita ke sarrafa gangan jiki ta sashi ya yi ko kar ya yi. To shaidan kuma yana shiga cikin wannan. Inna shaitana yanzagu bainahum.
Kamar yadda muka karanta a baya, shaiɗan yana shiga tsakanin mutane ya raba, ya ɓata tsakanin wane da wane, to kuma zai iya shiga kai kuma kai kanka ma ya ɓata ka. Ta ya za a yi shaiɗan ya sa ka yi faɗa da wane? Ta hanyar inna shaitana yanzagu bainahum min ba'di an nazaga shaitanu baini wa baina ikhwati. Shine shaiɗan ne zai zo ya sa a cikin ƙwaƙwalwarka ka zage shi mana, ka yi gaba da shi mana, ka kai masa naushi mana, ana baka haƙuri kana ta hayaniya, shine ta uzuhum azza. To shedan ne yake zuwa yana zuga ka ta cikin kwakwalwarka, sai ka ji kayi kayi kaza, kar kayi kaza, kar kayi kaza. Wannan duka yana daga cikin abin da Allah ya bashi dama bi sautika. Kuna fahimta? To sautin shedan ne yake maka magana. In kaga zaka bi shedan, in ka ji kana irin wannan hayaniyar, to sai ka bi shi, bi sautika ne ake yi yanzu a lokacin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana ta huci, ana riƙe shi yana kubar ni in yi kaza, yana ana ce kai haƙuri, duk jijiyoyin abin ɗinsa. Sai manzon Allah sai ce wallahi na san wata kalma da ya faɗa duk yanzu wannan abin da yake jin da ya daina ji. Da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda wani ne yake sa shi. Shi wancan mai sashin da zai faɗa Allah ka raba ni da shi, da zai tafi. In ya dawo kansa shi kansa ba wancan ɗin zaka ya nutsu, kuma sai ga ashe ba daidai yake yi ba. Shi yasa ka lura wanda duk shedan ya masa irin haka, in ka zo ka ce da shi ka ce a'udhu billahi minash shaitan, sai ce kai ne da a'udhu billahi. Saboda shedan ba zai bar shi ya faɗa ba, don ya san in ya faɗa zai tafi, to shi kuma ba zai bar shi ya faɗa ba. Suna tare da mutumin ne, dama haka suke. Shi yasa duk wanda ka ce wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhatu al'izzatu bil ithm, in yana laifi ka ce ka ji tsoron Allah, sai ga kuma ya ji girman kai. In an ce ka ji tsoron Allah, me ya kamata ka yi? Sai ka ji tsoro, sai ka yi ƙasa. To shi dan ya sa shi kai din ni zaka ce in ji tsoron Allah? Kuna fahimta? To shine sautin shaidan. Allah ka raba mu da sautin shaidan. Shi da Ibn al-Qayyim yake cewa fa kullu mutakallimin bi ghairi ta'a wa musawwitin, ya ce duk mutumin da yake yin magana akan abin da sabon Allah ne, kamar yadda Ibn Jarir tabari muka ce ya ce, to wannan dukansa ya shiga cikin sautu shaytan. Sannan mun fahimci ma'anan wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlik. To sai Allah ce wa sharikum fil amwal, ka sanya jarinka ku yi tarayya da su a cikin dukiyarsu. Shaiɗan yana tarayya da mutum a cikin dukiya ta hanyar ya zai nemo kuɗin. Shaiɗan yana tarayya da mutum a cikin dukiya ta hanyar yaya zai taskace kuɗin ya ajiye su. Sannan shaiɗan yana tarayya da mutum cikin dukiya ta hanyar yaya zai kashe. Duk wanda ka ga shaiɗan, duk wanda ka ga idan zai nemi kuɗi baya zaɓen ta ina kuɗi zai zo, kawai a samu kuɗi, a samu kuɗi kawai ko ta wace hanya, to wannan hannun jarin shaiɗan yana cikin haka neman kuɗinsa. Duk wanda ka ga idan ya zo neman kuɗi yana neman kuɗi ido a rufe, a sanadiyar kuɗi zai iya kashe wani don ya samu kuɗi. Da kuɗi da rai wanne ya fi tsada? To zai iya kashe rai wanda ya fi tsadan don ya samo kuɗi, saboda shi a wurinsa kuɗi ya fi komi tsada a duniya. Inda ba don kuɗi ya fi rai tsada a wurinsa ba, ba zai kashe wani kuma ya je inda shi ta yiwu a kashe shi ba. Kai yanzu duk neman kuɗinka ba maganan ka kashe ranka ba ne, saboda za ka samu ne don ka raya ran. Shi kuma zai je don ran ya shiga cikin haɗari ko da zai mutu don ya samu kuɗi. Shi a wurinsa kuɗi ya fi ransa tsada. To wannan shine wa sharikum fil amwal. Akwai tarayya da shaiɗan a cikin dukiyarsa. Duk wanda ka ga idan yana neman kuɗi baya tunanin ya tambayi ta ina ne haram yake, yana gani batun haram da halal yana zuwa ne bayan ka samu kuɗi. Amma za ka nemo kuɗi kar ka tsaya kana wani binciken haram da halal. Wannan akwai rabon shaiɗan a cikin dukiyarsa. Duk wanda ka ga yana investing ɗin kuɗinsa a non-halal investments, ya sa kuɗinsa a cikin banki na riba, ya sa kuɗinsa a cikin harkar sai da abubuwa na haram, sannan kuma ya yi damfara, ya yi wacece, duk abin da zai iya sa kawai ya samu kuɗi. Da wanda yake iya ɗibar kuɗin wani, ko da wayo, ko da ƙarfi, ko da biro, dukkan waɗannan wa sharikum fil amwal, suna da tarayya ne da shaiɗan a cikin harkar kuɗinsu. Kuma baka isa ku nemi kuɗi tare da shaiɗan sai ka zo ka ce naka dai kai kaɗanka, shi shaiɗan ya matsa ya baka wuri ba. Tun da tare kuka samo, to tare za a kashe. Kun gane inda matsalar take? Shi yasa duk wanda ya samo kuɗi ta haram, to aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair. Duk yanda kai da shi ba zai yi abun alheri ba, saboda ba shi kaɗai ya nemo kuɗin ba, shi da shaiɗan ne suka yi tarayya suka nemo kuɗin. Kar ka yadda da shaiɗan in ka zo neman kuɗi, za ka kuka da kanka. Sannan idan ka zo, idan tare da shaiɗan aka nemo kuɗi, to za ka shiga cikin, in ka zo ajiye kuɗin, za ka zama cikin ‘yan yahsabu anna malahu akhlada. Yana gani kuɗi shine gaba ɗaya matsalar duniya, in kana da kuɗi an warware. Don haka yana gani kamar kuɗi ma zai iya dawwamar da shi ne. Kuɗi in mutum ya rikice a kansu, zai ɗauka kamar zai ma manta da mutuwa, zai kuma manta da talaucin da waɗansu fa sun yi kuɗi sama da shi amma sun talauce. Ba zai taɓa tuna irin wannan ba. Shi kullum kawai ba abin da yake gani illa a nan duniya zai ji daɗi. Wala in ruji'tu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Zai gani in ya koma lahira ma haka zai samu. Kuna fahimta da kyau? Sannan kuma wanda ya nemi kuɗi ta hanyar haram, to wannan kuɗin, ai wanda ya nemi kuɗi tare da shaiɗan, to idan ya tashi kashe su, zai rinka kashe su ta hanyar banza ne. Ba yadda za ka yi ku nemo kuɗi tare da shaiɗan kuma Allah ya baka dama ka ji daɗin kuɗin irin na wanda ya nemo shi kaɗansa ta hanyar halal. Allah ba zai baka wannan damar ba. Na farko daga ciki shine Allah zai nuna baya son kuɗinka. Mafi muni kenan. Allah yana ce ku kawo kuɗi in ajiye muku. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai buɗe account a wurina ya kawo kuɗin san ajiye masa don ya zo ranar kiyama in bashi ad'afan kathira, sai in ninninka masa, sai in bashi. To idan Allah ya tashi wannan kiran, duk wanda ya nemo kuɗi tare da shaidan, Allah ba zai buɗe masa account ba. Don haka Allah ba zai karɓi kuɗin su ba. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum. Qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum. Allah ba zai karɓi kuɗin sa ba. Shi yasa in ana maganar addini ba zai taɓa ba da kuɗi ba. In kuma har ya zama zai bayar, to ba zai bayar ta yadda Allah zai karɓa ba. Ko dai ya zama wa a'ta qalilan wa akda, ya ba da ɗan kaɗan wanda bai kai komai na percentage ɗin kuɗin sa ba, ko kuma in ya zo bayarwa sai dai ya bayar riya'an nasi, sai dai ya bayar don mutane su sani, sai a yi ta faɗa. In ba a faɗi cewa ya ba da kaza ba ma haushi yake ji. To saboda Allah ba zai buɗe masa account a wurinsa ba, domin Allah baya son kuɗin da tare da shaidan aka nema kuma tare da shaidan za a kashe shi, kuma Allah ba zai yi tarayya da shaidan ba. Jama'a, kuna fahimtar illar samun kuɗi ta kowace irin hanya? Illa ta gaba ta kuɗin shaidan shine idan ka samu kuɗin, to fa Allah Maɗaukakin sarki zai bar shaidan ya ruɗe ka akan kuɗin nan. Kullum sai kana tuna ya za ka yi ka ƙara kaza, ya za ka ƙara sa kaza. Ba zai taɓa maka tunanin ka tsaya kai ka yi abin da zai maka amfani ba, sai dai kai ta ƙara reinvesting, kana ta ƙara tara kuɗin, kana ta tarawa har mutuwa ta zo ta same ka kuma baka gama tarawa ba. Wannan shine ɗaya daga cikin matsalar da kuɗin shaidan take jawo mutum wallahi. Sai ta sa mutum ya yi ta nema, ya yi ta wahala akan kuɗi, ya yi ta wahala akan kuɗi, sai ya tara, ya tara, sai Allah ya aiko ya je. Ba shi kenan ba, ka gama tara kuɗin a banza kuma ka tafi ka bar su a banza. Wannan shine matsalar kuɗaɗen haram da kuma kuɗaɗen da aka nema tare da shaiɗan. Sannan ɗaya daga cikin illolin shine Allah zai cire wa kuɗin albarka. Kai da kake zaune talaka, da ka nemo kuɗinka ta hanyar halal, sai zama matsalolin kuɗi Allah yana takaita maka su.
Sai zama ɗan kuɗi kaɗan zai iya ciyar da gidanka. Kuma duk ɗan abin da ka ba iyalinka sai su haƙura, sai zama kana zaune a cikin iyalanka cikin zaman lafiya, kuma ba wani kuɗi mai yawa kake ba su ba. ‘Ya'yanka suna girmama ka, kuma Allah ya sa suna da ladabi, matarka tana son ka, kuna ɗan rayuwarku, kuna ɗan. Amma shi wancan da yake da kuɗi mai yawa, duk abin da ya ba da madam ba zai ishe ta ba, duk abin da ya ba wa ‘ya'yansa ba zai ishe su ba. Ya kashe musu kuɗi, ya tura su ƙasar waje, amma kullum suna tunanin yadda za su yi ƙarya su ce masa akwai damuwa kaza don ya sake tura musu kuɗin, sannan su tafi can kuma su je su yi ta kashe kuɗin ta hanyar banza. Sannan shi kuma ya hana kansa moriya yadda yake so, ya hana iyayensa, ya hana ‘yan uwansa, ya hana abokansa, amma madam kuma ta ba wa iyayenta, ta ba wa saurayinta, kuma da kuɗinsa, saboda kuɗin shaiɗan ne. Don haka ba yadda za ka yi ka nemi kuɗi da shaiɗan, ka ce kuma shaiɗan ba zai sa baki shi ma a faɗi yadda nasa kason yake ba, ai baka isa ba. Shine wa sharikhum fil amwal, ka yi tarayya da su cikin yadda za su nemo kuɗi. Sannan yana ɗaya daga cikin illar wannan shine duk kuɗin da aka samu da shaiɗan ba za a iya cire musu haƙƙin Allah ba. Duk kuɗin ku da ba a cire masa haƙƙin Allah ba, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Shine za a tara wannan kuɗaɗen gaba ɗaya, sai a canza su su dawo coins, sai a narka su. Yanzu idan mutum a ce yana da biliyan, sai aka mai da su coins, sai aka narka, sai aka bunka musu wuta a cikin tukunya, sai aka ce da shi, "Shiga cikin kuɗinka, ai kuɗinka ne." Kuɗin waye? Kuɗinsa ne. Allah ya ce kuɗin ne za a ɗauko an narka, yuhma alaiha fi nari jahannam, a cikin wannan kuɗin a cikinsa za a ƙona shi. Tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Haka za a ɗauko ana musu lalas da kuɗin, ana kwara musu shi a fuskarsu da gefensu da bayansu, ana ce musu, "Zuqu ma kuntum taknizun." Dan taɓa kuɗinka ka ji. Kuɗin waye? Kuɗinka ne. Sai a ce ga kuɗinka, sai a riƙa watsa masa, ana kwara masa kuɗinsa. Ai kuɗinsa ne. Saboda ana zuwa duk wani abin da aka yi, mutum yana ce, "Kuɗina, kuɗina, kuɗina." To sai a can malahira sai a ce, "To ga kuɗinka. Hadha ma kanaztum li anfusikum, ga kuɗinka nan, fadhuqu ma kuntum taknizun, dan taɓa kuɗinka ka ji." Wannan yana ɗaya daga cikin illolin tara kuɗi tare da shaiɗan. Allah ka raba mu da hanyoyin shaiɗan. Wa sharikhum fil amwal wal aulad, sannan ka yi tarayya da su a cikin ‘ya'ya. Yawwa, ka yi tarayya da su a cikin ‘ya'yansu. Magabata irin su Mujahid da waɗansu suka ce abin da ake nufi da ka yi tarayya da su a cikin ‘ya'yansu shine ka bi hanyar da ‘ya'yansu ba za su fito masu albarka ba. Duk hanyar da za ka yi ka rikita ‘ya'yansu ka yi. Hanyoyin da shaiɗan zai yi kuwa wannan suna da yawa. Za ka faro tun daga kan kafin a samu ‘ya'yan. Idan kun je nemo uwar, sai shaiɗan ya sa ka je ka nemo uwar da ɗan da za ka haifa shaiɗanin ɗa ne. To tare da shaiɗan aka je nemo uwar. Kuma lokacin da ka zo selection ɗin uwar, ka sa shaiɗan ne ya zaɓa maka uwar. To shine wa sharikhum fil aulad, ka yi tarayya da su cikin ‘ya'ya. Ina ce in an yi aure ƙarshe dai ‘ya'ya ne. To ai uwa ta gari ita ce uwar ‘ya'ya ta gari, uwar banza kuma uwar ‘ya'yan banza ne.
Don haka idan da shaidan za a je nemo uwar, zai yarda a nemo uwar kirki? Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaika bi zati din, ka yi ƙoƙari ka nemo mata mai addini, sai shaidan ya ce kai, matar addini yar yawa ce, ga wance classic. To idan ka bari shaidan ya sa maka baki, zai zaba maka mata. To tun daga nan ne aka fara sa ɗan ba wal aulat, za ku yi tarayya da shi wajen samo ɗan, so da akwai rabonsa a jikin uwar. Ka san ku dole ya zama akwai rabonsa a jikin ɗan. Kun gane daga nan inda aka fara? Abu na biyu shine wani in ya ga dama ma sai ya je a samo ɗan shege. Wannan shi ma tare da shaidan aka je nemo ɗan. Abu na uku shine idan aka samar da ɗan, a cikin process ɗin samar da ɗan, a cikin lokacin da zai yi tarayya da uwar, bai ambaci sunan Allah ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya faɗa a cikin hadisi cikin Bukhari da Muslim, duk wanda zai yi tarayya da matarsa sai ya yi addu'a, to shaiɗan ba zai iya shafar ɗan ba. Amma in bai yi addu'a ba fa, to shaiɗan zai zo tare da su yi tarayya da matar. To kaga ku akwai rabonsa a cikin ɗan, saboda ba a roƙi Allah tsarin shaiɗan ba. To shi yasa in aka haifi ɗan sai ya zama ɗan ku ne ba ɗanka ba. Kuma yadda za ka sa shi a matsayinka na uba, shi ma zai sa shi don shi ma ubansa ne. Sannan kai yana ganin ka amma baya ganin wancan uban. Ka san ko an fi tsoron wanda ba a gani sama da wanda ake gani. Don kai in ka zo dukansa zai iya gudu, wancan kuma yadda ke shi ba zai gan shi ba. Don haka kana sa shi, shi kuma yana hana shi. Kana hana shi, shi kuma yana sa shi. In kana da matsala da ɗanka, ka ji inda aka fara, ka ji inda matsalar ta faro kenan. Wal aulad, shedan yana yin tarayya a cikin samar da 'ya'ya. Sannan yana daga ciki kuma shine shedan yana iya yin tarayya ta hanyar a canza wa ɗa addini. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Kowa da aka haife shi ana haifansa akan hanyar Allah ne. Shedan ne ke canza wa mutane, ai iyaye ne ke iya canza wa ‘ya'yansu mahanga ta addini, sai su koma Yahudu ko su koma Kirista ko su koma masu bautar gunki. To idan zai zama haka, kai kuma akwai rabon wanda a cikinsa yake so ya canza, don haka ba zai bar shi bi hanyar Allah ba. Sannan yana daga ciki kuma shine idan akwai rabon shaiɗan, to idan ka zo yin harkokin yaron sai dai ka sashi akan harkokin shaiɗan. Ba zai taɓa barin ka ka sashi a Islamiyya ko a makaranta hadda Alkur'ani ba. Wannan kana gani akwai ci baya a ciki. Za ka iya kashe masa ko nawa ne saboda kana so ya karanta professional course, amma ba za ka iya kashe masa komi ba akan ya zama ya samu tarbiyya ta addini don ya san wane ne Allah. Kuma shaiɗan ya tashi cutarka sai sa ka kai shi inda ba za a gaya masa waye kai ba, sai dai a gaya maka waye shi shaiɗan. Bari ku ji yadda abun yake. Ai dukkan ku kun yi makarantar boko. Ko kuna kai ma ko? Madalla, an zo wurin. Wane ne a cikin course ɗinsa yanzu ya ɗaga hannu wanda daga cikin abin da ake koya masa ana gaya masa haƙoƙin uwarsa da haƙoƙin ubansa da abin da ya kamata yi wa ubansa da abin da ya kamata yi wa uwarsa? Duk wanda ake masa ya gaya mu. Babu. Amma akwai wanda zai je makarantar addini ba a gaya masa haƙƙin ubansa ba? Akwai wanda zai je makarantar Islamiyya ba a gaya masa biyayya wa uwarsa ba? Akwai wanda zai je buɗe Alƙur'ani bai ga an ce wa bil walidaini ihsana ba? Ba akwai wanda zai buɗe Qur'ani bai je an ce masa hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin ba? Za a koya maka a ce maka uwarka ta wahala, kai kuma ka saka mata. Haka Alƙur'ani.
Zai ce. Amma in ka je makarantar boko, sai a koya maka haƙƙin ɗan adam. Kuma ɗan adam ɗin kai ne. Saboda haka za a koya maka kai, amma ba za a koya maka wanda ya kawo ka duniya ba. To kai ɗin kuma wancan ne wanda kuke taron nan. Don haka za a gaya maka waye shaiɗan, amma ba za a gaya maka waye babanka ba. Sannan har ka gama makaranta, ba wanda zai zo ya gaya maka cewa akwai wanda ya shigo da kai duniya, akwai haƙƙinsa, shine Allah. Ko an taɓa koya muku waye Allah? Ba a koya muku wannan. To idan uba yana da hankali, sai ce waɗannan za su koyar da duniya, amma ya kamata kuma in koya wa yaro na lahira. Saboda a makarantar boko ana koyar da kai yadda za ka gyara rayuwarka, amma wannan rayuwar kaɗan ce. Ya kamata a gaya masa, a kai shi kuma inda zai koyo wal akhiratu khairun wa abqa. To ɗan da aka haife shi tare da shaiɗan, ubansa ba zai taɓa kai shi islamiya ba, kuma ba ruwansa da wannan. Wata yarinya, lokacin tun ina karatu a Malaysia, wata rana mun je wani gida, abun mamaki, ba zan faɗi wannan ba. Yarinya na a ƙarshe sai take ce mun, "Don Allah malam, idan ka je gida, inda hali ka je kai wa'azi wa babana." Na ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Malam, babana ya kawo ni karatu nan." Ta ce shekarar farko da na zo komawa hutu, irin ɗan ƙaramin hijab nan da suke sawa a nan Malaysia, ɗan ƙarami mai ɗan rufe ɗan fuskan nan kaɗai fa, ba wani babban hijab ba ne. Tana isowa airport, ita ta sa nema don fashion. Baban yana ganin ta ya zazzage ta, ce mata, "Irin wannan abu ne na tura ki je ki sa? I don't want to see this nonsense." Wallahi ta ce mu abin da baban ya ce, "Remove this, remove this nonsense. Akan wannan ne na tura ki har can, biya miki kuɗi ki je har Malaysia just to wear this? I don't want to see this again." Ce mata cire. Shine ta ce mun, sai ta ce wa baban, "Baba, ina so in yi aure," saboda ta je Malaysia ta ga ta samu rayuwa free, kai, ta ga rayuwan fa ba zai yiwu ba fa ba namiji. Sai ta ce, "Baba, ina so in yi aure." Sai ce, "Ba za ki yi aure yanzu ba, sai kin yi graduate." Ta ce, "Baba, akwai matsala ba?" Ya ce, "Ba matsala." Ce mata, "Ba wani matsala, na gane abin, karki damu, kawai je ki rayuwar ki yadda yake so. Ki samu friends su ko koya miki yadda ake, akwai da ba matsala, karki damu. Ki gama karatun ki, ki dawo, ni ma da mamanki aka muka haɗu a can." Wallahi ta ce mun abin da ubanta da ya haife ta, abin da ya gaya mata kenan. Wa sharikum fil amwali wal aulad. Ai kaga aya ta yi aiki a nan. Saboda haka wallahi mu kiyaye rayuwar nan, kar mu bar shedan ya kwaci rabo a cikin 'ya'yanmu. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin rabon shedan a cikin 'ya'yan mutum shine shedan ya sa wa 'ya'yanka rashin tausayinka. Wallahi kai ta wahala kana neman kuɗi, ɗanka kuma ya ta ganin duk abin da kake bashi fa kana biyansa haƙƙinsa ne. Don haka ba zai taɓa zuwa zai gode maka ba, sai dai ta tara maka complain, kuma ba zai taɓa jin tausayinka ba. Kuma in ka mutu, giwa ta faɗi. Idan ka mutu, giwa ta faɗi. Duk waɗanda suke da hankali cikin masu kuɗi suna ganin alamomi da kuma darussa da izina daga wurin 'yan uwansu waɗanda suka mutu ba su yi aikin alheri ba. ‘Ya'yansu a ce su yi musu aikin alheri, su ce, "Wannan, wannan, wannan is not my concern. In baba yana so, me yasa bai yi wa kanshi ba?" Saboda haka kullum suna ganin ka mai gadi ne akan kuɗinsu. Kuma wallahi, ko ka faɗa ko kar ka faɗa, ko ka sani ko kar ka sani, ina tabbatar maka duk ɗan da bai samu tarbiyyar addini ba, billahi lazi ya ɗauke ka mai gadin kuɗinsu ne. Yana gani kawai ka gama gadin ka ne ka tashi ka bashi wuri. Amma in ya zo gaban ka zai maka farau farau ne, ya ta maka wani ladabi, ya ta wane ne, ya ta wane ne, amma billahi lazi yana jira ne in ka mutu. Kana faɗuwa kana mutu yana, "Eh, eh, baba kenan."
Daddy, daddy, amma yana tunanin me za a bashi. Kaga ana rigima da shi akan ƙaramin kuɗin da za a ɗauka a yi waƙafi wa uban, amma shi ba ruwansa da wannan, a bashi kuɗi kawai ya kashe. Shi yasa kuma za ka gane a irin haka ta hanyar irin bills ɗin da yaron zai rinka baka akan irin lifestyle ɗinsa. Duk wani mai kuɗi ya san da cewa lifestyle ɗin ɗansa ya fi nasa tsada. Ya san kuma ɗansa yadda yake so ya more ya fi yadda shi yake. Ballantana lokacin da shi yake irin shekarun yaron. Lokacin da yake shekarun yaron yana tajaran majaran. Yanzu ya sha wahala ya samu kuɗinsa, wannan yaron kuma ya zo ya samu a bulus, yana ta girma kamar burodi, kuma ana ta cika shi, kuma yana jira ka mutu, kuɗi kuma nasa ne. Saboda dama kuɗin wa sharikhum fil amwal, tare da shaidan aka nema, wal aulad, ɗan ma tare da shaidan aka samu. Wa'idhum, kuma ba abin da shaidan zai maka sai dai ta tara maka alƙawura. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil fahsha. Kullum sai dai shaidan ya ta saka in kai kaza zaka talauci, in ka bi na irin su wani zaka talauci. Sannan yana sa shi yana ji cewa duk abin da ya samu dabararsa ce. Za ga yana koya ma yaronsa, ya kamata ka yi planning a rayuwa. Ni planning ne ka ga na samu wannan. Ka tsara abubuwan ka, kar ka riƙa yi irin na sauran mutanen nan. In za ka yi aure, marry only one. In ka zo haifuwa, get only one, two, three, but if you get so many children, it's going to be a lot of problem on you. Duk irin wannan maganganun na banza, ya'iduhum wa yumannihim. Saboda shaidan yana gani masa duk yaron da ya zo zai ci kuɗinsa ne. Shi kuma ya ci kuɗin ubansa, ubansa ya ci kuɗin kakansa, kakansa ya ci kuɗin wancan kakan. Duk ba a yi talauci ba sai yanzu a kansa ne yake tunanin shi yanzu da Allah ya bashi wannan kuɗin, yana gani cewa wai in ya tara 'ya'ya za su cinye kuɗin, don haka kar ya yi 'ya'ya. Irin waɗannan masu tunani na istifzazu shaitan, irin su ne matarsa tana da ciki, zai ce mata zubar da cikin nan saboda shi bai planning ɗin wannan ɗan ba. Allah ka ganar da mu. Allah ka raba shaitan da abin da ka bamu. Allah Ubangiji ka sa mana albarkar ka a cikin abin da ka bamu na dukiya da 'ya'ya. Akwai sauran karatu, Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.